Yana daga cikin mummunan tasirinsa, watan zinibi da kuma saban Allah subhanahu wa ta'ala, annaha taj'alu sahibaha min as-saflati ba'da an kana muhayyan li an yakuna min al-ilyati. Watan saban Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin mummunan tasirinsa yana sanya wanda yake aiwatar da ita, ay sahibaha, ay alladhi yata'amalu biha, wanda yake mu'amala da ita. Me shi? Ad-damiru ya'udu ila al-ma'asi wadh-dhunub, ana nihin zinibi da kuma saban Allah. To yana daga cikin mummunan tasirin zinibi da kuma saban Allah cewa yana sanya mai aiwatar da ita minas safalati, cikin kaskantattun mutane, cikin mutane na ƙasa kaskantattu. As-safala, mutane da suke can ƙasan ƙasa, wa'inda ba kowa ba a duniya, ba kowa ba kuma gaban Allah ma ba kowa ba. Ba'da an kana muhayyi'an, bayan wannan rayuwar tana ƙoƙarin, tana shiri, li an yakuna min al-ilyati, dan ya zama cikin mutane suke sama. Watan al-ilyati was-sufla, idan aka ce al-ilya, mutane suke sama, domin aljanna sama take, sabanin wuta tana ƙasa. Ina fatar mu fahimta. Aljannar Allah tana ƙasa, tana sama. Allah ce kalla inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum. Kuma ya ce kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin. Wannan ayar tana tabbatar cewa aljannar Allah subhanahu wata'ala tana halice, Allah ya halice ta, ya kaga halice ta, kana kuma tana sama ne, sabanin wuta ita kuma tana ƙasa. To mutum da yake saban Allah subhanahu wata'ala, wannan saban Allah yana jawo mutum kaskancin da zai zamanto a ƙasa, sai zamanto ba a ganin kimarsa da darajarsa, sannan kuma kullum ƙasa yake kaskantaccensa. Bayan da rayuwarsa lokacin da baya yi tana shirin zuwa ga aiwatar zamantowa mutumin kirki. Malace fa inna Allah khalaqa khalqahu qismaini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci halittunsa kashi biyu. Allah subhanahu wata'ala ya halicci halittunsa kashi biyu, iliyatan wa safala. Akwai mutane suke sama, su ne ‘yan gaban goshin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sanya muna cikinsu. Wa safalatan kuma akwai suke ƙasƙantattu, shi da Allah sun maradanahu asfala safilin. Wa ja'ala illiyina mustaqarral iliya. Mala ya ce sai Allah ya sanya illiyin, wuri wanda yake maɗaukaki, mustaqarral iliyati shine mazauni matabbaci na mutane suke sama, ma'ana ƙwarya ta bi ƙwarya je, ko kun fahimta? Ƙwarya ta bi ƙwarya, mutanen da suke a sama. To Allah ya sanya gidan sama shine matabbacin su, Allah ya sanya muna ciki. Wa asfala safilina mustaqarras safala, can ƙasan ƙasƙantattu cikin wuta kuma shine masauki matabbacin mutane suke zamanto, watan as-safalati masu ƙasƙantattu. وجعل أهل طاعته الأعلين fi dunya wal akhirah, fi dunya wal akhirah. Malaci Allah ya sanya ahla ta'a, ma'abuta ta'a. To su ai ahlu ta'a? Ahlu ta'a su ne masu yin abun da Allah ya ce ba tare da sun wuce gona da iri ba, kuma kana ba tare da sun rage akan wannan abun ba. Ko baita su ne ahlu ta'a, masu yin abin da Allah da manzon suka karantar ba tare da sun ƙara ba kuma ba tare da sun rage ba. Kullum ka zamanto wannan, to ka dace da rayuwa, ka zamanto kai baka wuce gona da iri ba, sannan kuma ba a barka a baya ba, ka zamanto a ina? A tsakiya. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa khairul umur awsatuha, mafi alkhairin al'amurra su ne tsaka-tsakiya. Kada ka wuce sama kuma kar ka yo ƙasa. To Allah ya sanya ahlut ta'ati al'a'laina fi dunya wal akhirah, su ne maɗaukaka a duniya kuma su ne maɗaukaka a lahira. Masu bin Allah subhanahu wa ta'ala, koda ko ba sa da wani abu na mulki, koda ba su da wani abu na kuɗi, in har suna bin Allah, to.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana daga darajarsu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara lokacin da aka tafi ghazwatu Banil Mustaliq, ghazwatu Banil Mustaliq, ghazwatu Banil Mustaliq wani yaƙi ne da aka yi a hanyar dawowar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sai wata haditha ta faru. Wannan hadithar shine ana cikin wani yanayi na buƙatar ruwa, ana cikin kishi, sahabbai sun yi kishi ƙwaran gaske, sai ya zamanto ɗaya daga cikin magoya bayan Abdullahi bin Ubay bin Salul la'natullahi alai, ai kowa ya sansa ko, rasul munafiqin, shugaban munafikan duk duniya. Kasa malam munafici bai yi ba. To Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗaya daga cikin magoya bayansa, ‘'yan fatinsa, da kuma ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake tare da Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu wa arda, sai suka je ɗiban ruwa. Kowa zai je ya kawo mai gidansa ruwa. To sai aka samu izdiham, cunkoso wajen rijiyar, sai wancan ya taka wannan. To har al'amura sai suka ɗan aka samu rashin jituwa da juna, wancan ya je suka ɗan nemi husuma tsakaninsu, wanda da saƙon ya zo ma Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul, sai ke cewa ku bari mu koma garin Madina, ai mu muka ba su wurin zama, cewa da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Irin wannan abin ai shine Larabawa ke cewa san min kalbaka ya akuluka, ka ciyar da kalanka ya koma yana cizonka. Kaga wannan baka ce, wannan tozarci ne ga gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya cewa ai idan muka koma a garin Madina la yukhrijanna al-a'azzu minhal azal, masu girma, masu tunda muke da kuɗi, muke da mulki, muke da majority a garin, mu ne asalin 'yan gari. To idan muka koma a garin Madina za mu fitar da ƙasƙantattu, talakawa, mabukata, bayu daga cikin garin Madina, kowa ya koma inda ya fito. To sai maganar ta zo kunnan shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ya ji hakan. Jin hakan sai Abdullahi yake faɗa cewa ai bai faɗi wannan maganar ba, har ma yake rantsuwa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala saukar da wannan ayu cewa yaquluna la'in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Sai Allah ce walillahi al-izzatu, ɗaukaka ta Allah ce. Allah shine wanda yake da gagara kuma shine wanda yake da majority. Walillahi al'izza, buwaya gaba ɗaya ta Allah ce. Lillahi al'izzatu jami'a, izza gaba ɗaya tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wanda yake buwa yadda wanda ya ga dama kuma ya kaskantar da wanda ya ga dama. To Allah ce walillahi al'izzatu walirasulihi walil mu'minina. Haka su ma masu imani suna da wannan buwayar. Ba za a taɓa yin mutum da imani ka gasa kaskantacce. Idan ka ga mutum da imani kuma a walakance, shi walakanta da kansa. Har abada Allah baya tozartar da bayinsa nagartattu. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya aikata aiki nagartacce, Allah baya tozartar da aikinsa. Sai daga san Allah baya walakantar da aikinsa, to haka Allah baya tozartar da shi a rayuwa. Da haka shi zaka ga bayin Allah, daga cikin sifar bayin Allah nagartattu akwai su da kamun kai. Allah ce zaka gansu suna masu kamun kai. Min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Mutum nagartacce, Malam Jamilu, duk yadda al'amarin rayuwa zai zata abun nan gare sa, bai cika kai damuwarsa ga bayin Allah ba, saboda shi ke da majority. Duk wanda ke da Allah a duniya to shi ke da al'amari na mafi girma. Mutane ba su san waye Allah ba. Har yanzu ba mu gane haƙiƙanin wa ake cewa Allah ba. Wallahi al'azim, malam, da mun gano wa ake cewa Allah, ba yadda za a yi wani al'amari na rayuwa ya same ka, ka je ka kai buƙatar ka wajen wani wanda ba Allah ba. A nan ne fa mun karanta cikin adda'u waddawa, mutumin da yake cikin halin balaguro Ɗan ta'adda ya tare sako, ya ƙwace masa dukiyarsa, kuma ya ce rayuwarsa yake nema. Ya nemi alfarma, ya ce dukiya ka ce kuma na baka, ya ce amma yana buƙatar ka mahala min, ka jinkirta min da sami na raka'a guda biyu. Kaga bayin Allah, ana karantar da ni da ku gaba ɗaya cewa duk yadda rayuwa za ta yi kunci gare mu, hanyar walwale al'amarinmu guda ɗaya ne, mu wa Allah al'amarinsa. Sai mai da al'amarinsa ga Allah ta hanyar yin nafila guda biyu, ya ɗora goshin shiga da ƙasa yake gaya wa Allah. Mala'ika daga sama ta huɗu ce ko ta uku sai nemi Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba sa agajinsa, sai gashi kawai da jin yana ci masa ka tashi, an isar maka. To wannan duk rayu, duk abin da ya dame ka a duniya, in har za ka gaya wa Allah da yaƙini, wallahi al'azim, wallahi al'azim, malam, Allah yana karɓa maka. Ka ji abin da Allah yake faɗa wa masu imani a Ƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa manzon Allah: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayuna suka tambaye ka game da ni, suna da buƙatuwa zuwa gare ni. Shi yasa kafin ka sa aka ce ai maka addu'a, ba laifi ka ce malam a tayya mu da addu'a, amma ga gabani ka sanya duk wani malami ya maka addu'a, kai ka tashi kawa kanka addu'a. Sai ka tare da mutum wai ba da wai shi ya ba da ai mai addu'a amma baya maka kansa addu'a. Wannan sakarci ne, sakarci ne. Eh, kai ka tsaye da kanka, ka wa kanka addu'a, kuma ka nemi renfort, ka kai nemi ƙari wajen al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayuna suka tambaye ka game da ni, game da sha'ani na, game da bukatunsu, Allah ce fa inni qaribun, Allah yana kusa game da ya karɓa wa dan Annabi Adam bukatarsa. Sai ce ujibu da'watad da'i idza da'an, ina karɓar addu'ar wanda ya kiraye ni a lokacin da ya kiraye ni. Ashe duk lokacin da buƙata ta kama ka, in ka gayi wa Allah, to Allah yana jinka. Abinda ake da buƙata sai ce falyu'minu bi, ka gaskata, kai imani, ka sanya yaqini a zuciya cewa an gama bukatarka. Falyu'minu bi, Allah ta su imani da ni, la'allahum yarshudun. Ina fatar mun fahimta. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka Allah ya sanya ahlu ta'atihi su ne al-illiyin, suke da majority, suke da girma a duniya, kuma gobe alkiyama masu imani suke. Yanzu ka diba shugaban halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sai da aka wayi gari duk duniya, duk duniya ba inda da wasu ta kaɗe ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda ba a jin su, ba a karanta sunayensu. Malamai magabata tun daga kan sahabban farko ne malaman farko ko to tun daga kansu har ka dangane da su Muhammad bin Abdul Wahhab, su Sheikhul Islam dan Fodiyo, ba inda ba a jin su. A banza ne sun kiyaye wa Allah wani abu. Shi yasa ƙa'ida ta rayuwa, idan kana son ka ci nasara a duniya ko, to ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye maka rayuwarka. Ihfazillah yahfazuka. Eh, ka kiyaye dokar Allah. Muna fira da ɗaya daga cikin wasu manyan mutane a ƙasar nan, muna tattaunawa, yana bani labarin rayuwarsa ta baya. Ya ce malam, na yi lokacin da wallahi al'azim duk aikin da na sanyawa gaba, to da ikon Allah wannan aikin sai na ga ƙarshensa. Ba wani abu, ma'aikacin gwamnati ne babba, duk mutumin da ya gagara iko ne, duk mutumin da ya gagara ana son a kamo kwana ko kaza, to in ya sa keskin gabansa, to sai ya gurfanar da mutum. Ya ce lokacin baya ƙazamar rayuwa. Sai da tausa, ka san me yasa Allah ya maka wannan abun? Kafin ya faɗa min wani sai ce wallahi alazim ba wanda ke nasara a duniya yana saba ma Allah subhanahu wataala. Matukar kana son Allah ya dafa maka a kasuwanci, a karatu, a siyasa, a duk wani abu na rayuwarka, to ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya tsare maka rayuwarka. Ina fatar mu fahimta. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. To a gidan duniya kenan, haka a lahira ba a mazance.
Aka ce mai huri ya zo, mai tabarma ya nade. Kai da kanka ka san da in aka je alkiyama, bayan Allah da suka yi imani da Allah suka bauta wa Allah, to su ne Allah zai baiwa aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzla. Allah ce qad aflaha almu'minun. Duka wannan masu imani ake zance. Inna lil muttaqina inda rabb inna lil muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Duka wannan masu imani ake zance. In aka je aljanna, to daman biye kin shiga aljanna ba guda ne. Lasisi guda ɗaya mutum zai zo da shi gaban Allah a yi masa lesefa suke shiga aljanna, shi ne ka zo da taƙawa. In har mutum Allah ya arzita ta da zuwa da jin tsoron Allah gaban Allah, to kai ka ƙare. Sauran al'amarin Allah zai jibinta lamarinsu. Baka ji abin da Allah ya ce ba? Ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine yake jibintar lamarin masu imani. Kai kana tsammani a duniya ne kadai? Har a gaban Allah a gobe kiyama Allah yana jibintar lamarin bayu su nagartattu. Muna roƙon Allah ya jibinci al'amuran mu duniya da alƙiyama. In ko Allah ya jibinci al'amarin ka ko, wallahi ba wanda zai ga bayanka. Kullun a sama kake ta yi, kullun a sama kake ta yi. Ka dibi Umar dan Khattab da Allah ya jibinci lamarin sa, malam, ba sa hada una da shedan, ba una ba, hanya ma baya hadawa da shedan. Kana ganin a banza ne? Ya kiyaye dokokin Allah ne. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka. Malace wa ahla ma'siyatihi al-asfalina asfalina fi dunya wal akhirah. Masu saban Allah su ne al-asfalin, kaskantattu a duniya da alkiyama. Yanzu da Allah yaushe ne dan shilishe zai daraja cikin mutane? Na'am, idan ana zancen mutane, tsakaninku da Allah dan shilishe wata kima gare sa? Mazinaci, karo da aka san tana karuwanci, karuwa ce, kowa ya san karuwa ce, tsakaninku da Allah ta da kima cikin mutane? Mutum da kowa ya san barawo ne, tsakaninku da Allah da kima cikin al'umma? Wanda aka san mutum ne wanda aka san mai cin maci amana ne, yana da kima cikin al'umma? Duk wanda ya sanya saban Allah gaba, to duk abin da yake da shi na duniya ya mallaka, ko kuɗi ko karatu ko mulki, to za ka ga sa kaskace yake rayuwa, baya da kima da daraja a mutane. A duniyar ba kaskantattu ne. Yanzu akwai inda kaga akwai duk mutum kuma mai kima ba zai so ba a gansa da mutanen banza, ba haka ba ne? Ko da ko shi mutanen banzan fa ne fa, idan su suka bayyana cewa wani mutanen banza ne. Yanzu bari ba ku misali. Kusan duk gwamnati ta duniya za ga kusan al'umma za ta kashi kashi biyu ne a kanta ko kashi uku. Akwai masu yin ta, akwai wanda ba sa yin ta, akwai wanda 'yan ba ruwanmu. Kuma ba gwamnati ba, kowane mutum haka ne. In har Allah ya ɗaukaka ka a duniya, to al'umma za su kasu kashi uku ne gunka. Akwai wanda za ka samu su 'yan gaban goshi ne, ko a kashe su za su iya mutuwa a kanka. Kuma akwai wanda su dama 'yan adawa ne, kuma ba za ka iya raba su ba, duk abin da za ka ba su ba za su bar daina wannan adawar ba su. Kuma akwai wanda su ba 'yan ba ruwansu. Amma kun taba jin wata gwamnati a duniya da aka ce ga ƙungiyar karuwai ta fito ta ce tana magora mata baya, suna tare da ita? Kun taba ji? Na'am. Kun taba jin wata gwamnati a duniya? Su ba mutane ba ne? Dan siyasa bai baya su ba ƙuri'a yake buƙata ba? Da ƙuri'ar karo da ƙuri'ar malami duk ɗaya ta wajen ɗan siyasa. A demokarasi ɗaya ake daidaita al'umma. Shegiya matsiya ce demokarasi, a can ne kawai ake daidaita al'umma gaba ɗaya. Ita da malami da karo duk matsayinsu ɗaya, ƙuri'a ɗaya ke da karo, ƙuri'a ɗaya ke da malami, da duk matakin su ɗaya a wajen ɗan siyasa. Shi ga ɗan siyasa kowa nashi ne, akwai karuwai suna tare da shi, za a dinga ba su suma suna ci, akwai malamai suma suna tare da shi. To baka taba jin wata gwamnati ba ko wani mutum da yake da shuhura a duniya wanda ƙungiyar barayu ta fito a kafafen sadarwa, to mu ne ƙungiyar barayu na ƙasa, muna tare da wane, muna masa fatin, ka taba ji dan Allah? Ko da ko suna taron amma ba sa fada. Da me dalili? Saboda suna da kashin kaji a jiki cewa mutanen banza ne. Ina fatan mun fahimta. To a nan duniya kenan.
Yadda ka san ba mai raba su a duniya, to ko kiyama ma haka Allah zai basu ta cikin ɗimo su. Allah ya kare mu. Malaka cewa kama ja'ala ahla ta'atihi akrama khalqihi alayhi, kamar da Allah ya sanya masu masa da'a, ma'abuta da'a wa Allah su ne akram, mafi karanci. Jama'a, mun san karanci? Idan aka ce akramu, sifa ce ala wazni af'alu, kuma af'alu kinnan fa at-tafdil, ta fifiko ce. Masu akram, mafi karanci, mafi girma, domin alkarmu girma ne da matsayi da kuma ɗaukaka. Shi daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala karimun ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana da girma, yana da karanci. Ina fatan fahimta. To bayan Allah su ne mafi masu da'a wa Allah su ne mafi karanci a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Lura da cewa dukkanin mutum Allah ya karrama shi, duk ɗan annabi Allah yana da karanci, na banzan ne ko na waye, Allah ya karrama sa. Allah ce wa laqad karramna bani adama, hakika mun girmama, mun darajanta, mun kimanta ɗan annabi Adam. Shi yasa ba daidai ba ne ka dinga walakanta da bayin Allah. Ba daidai ba ne dan Allah ya baka kuɗi. Shi yasa ina mamaki ka ga mutum matashi, dan dai Allah ya bashi ko kuɗi, ana samu cikin masu kuɗi ba duka ba, ko mulki ana samu cikin masu mulki ba duka ba, cikin masu ilimi, hatta cikin malamai kuma ba duka ba. Za ga mutum dan dai Allah ya bashi wannan matakan na rayuwa, wanda ya san da yayi baban yayi warin mahaifinsa, kuma ya dinga masa tsawa. Wannan ba daidai ba ne, yana cikin rishin ladabi. Ko da kana mai gidansa, ko da yaron ka ne a shago, ko da ɗan dakonka ne, in har tsufa ya bayyana a kansa, malam, akwai buƙatar ka girmama sa. Yana ga cikin girmama Allah ka girmama mutum uku a rayuwa. Mu riƙe wannan karatun da kyau. Girmama mutum uku a rayuwa yana ga cikin girmama Allah. Ka girmama Allah, kuma Allah yana son masu girmama waɗannan mutanen. Duk mutum mai hurhura, to ka girmama da shi. Girmama da shi kuma min jawanib, ta wajen magana akwai buƙatar ko da ko ba abin game ne kai isti'malin damirul jama'a kan saku. Amma ka ga mutum da wurwura baki warin baban ka ce mai kai kazan nan, malam, babu kunya a cikin al'amarin. Rashin kunya ta yawa. Ka daga mai sauti, wani ma ga hada tsawa, wallahi la cizon nan bai da kunya. Kai aka kai kunya, shi bai da kunya. Malam, yana fa warinka, Allah ne ya kaddara hakan fa. Litakhidha ba'dukum ba'dan sukhriyan ne fa Allah. In Allah ya ga dama, da babanka ne a wani wurin ana masa hakan, zaka ji daɗi? Tsakani fa da Allah, duk abin da zaka yi, malam, ka dinga aunawa da kanka cewa misalin baban, ai duk uba uba ne, malam, duk uba uba ne. Babanka in aka yi masa haka zaka ji daɗi? To abin da baka so aiwa babanka a rayuwa, so kaka so kai wa baban wani a duniya. Shi ma ai ke gare sa, kuma kai ma uba ke gare ka. Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu gyara. Mutum na biyu shi da duk mai mulkin da ya zamanto mai kwatanta adalci, to girmama shi ake yi, a dinga masa addu'a da fatan alkhairi ya sa ya wanye lafiya. Saboda hadarin mulki girma gare shi, malam. Ba za ka gane hadarin mulki ba sai in kana raɓa masu mulki. Wallahi mulki, malam, jaraba ce. Kaga mutane na ta gwagwarmaya akan shi, kaga mutane na ta neman nomination, jaraba ce. Da mutane sun san jarabar da ke da kwai cikin mulki, wallahi ko an ce ko ɗaukaka aka yi aka sanya ka, malam, ba za ka yarda ba. Amma yanzu saboda mutane ba su san haɗarin abin ba, ko kuma saboda son duniya, kaga mutane ma shi mutum shi ke nema. Hatta kai yanzu lalacewar ta kai bayan siyasa ba, har malamai ma son mulki suke yi. Ba ka wani har malaman ma sun lalace son jagoranci. Akwai da shi bai raba ya bi kowa, dole sai an bi shi. Ko fahimta? Allah ya rufa asiri. Kana kuma na uku shine ma'abuci alqur'ani, ko da ƙaramin yaro ne. In aka ce ga mutum Allah ya bashi alqur'ani, ko da warin jikan ka ne, ka girmama shi. Ba shi ba ne kake kimantawan, qur'ani ne kake girmamawa. Ko kun fahimta? Allah ya taimake mu. To malai ke cewa Allah ya karrama Masu da'a a cikin halittu baki ɗaya. Wa ahla ma'asiyatihi ahwana khalqihi alaihi, masu sabon Allah kuma su ne mafi kaskancin halittun Allah a wajen Allah. Duk mai sabon Allah to kaskantacce ne a wajen Allah. Ko da kuna da wata riga ta kariya a duniya, ana ganin shi babban mutum, ga manya-manyan motoci, ga manya-manyan gidaje, ga fadawa, ga kaza, in har yana sabon Allah to kaskantacce ne a wajen Allah. Shi Allah baya auna mutane da matsayinsu, Allah yana auna su ne da ibadarsu. Shi yasa Allah yake cewa inna akramakum indallahi atqakum, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafun. Ya ku mutane, Allah ya halicce ku daga namiji da mace, shine annabi Adam da kuma matarsa Hawwa. Yace wa ja'alnakum shu'uba, sai Allah ya sanya ku kuna rayuwa a yanki yanki, wani a yankin Afirka, wani Asiya yake, wani Europe. Kaga wannan tsarin da Allah ya na yanki yanki, Allah hakimu ne, ya tsara al'amarinsa ne. Yanzu wanda yake Europe ya ga gashi Afirka irin manan Nijar bai iya rayuwa malam. Wanda yake nan kuma ya kai can matsala za a samu. Ko kuma ita sai Allah ya tsara al'amuransa shu'uban kenan wa qaba'il, kuma sai Allah ya saya ku ga ku ƙasa guda amma kuma kabilu daban-daban. Wannan Bahaushe ne ba adare, wannan ba zabarme ne, wannan ba fullatani ne, wannan buzu ne, wannan ba barbare ne, wannan ba larabe ne. Haka Allah ya yi al'amarinsa shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, dan kusan juna, dan a dinga auratayya. Wannan ya aure daga wannan kabila, wannan ya aure daga wannan kabilar, a ci wannan yayi wasa da wannan, wannan yayi wasa da wannan. Sai ce inna akramakum. Amma Allah baya dubin yankinka, Allah baya dubin kabilarka. Dan da kabila da yanki ake duba ko, to ina mai rantsa muku da Allah aljanna sai dai mu gani ana shiga a tele. Da kabila ake dubawa a shiga aljanna da yanki, to sai in rantsa muku da Allah da aljanna sai dai mu gani ana shiga a tele. Baka gane bakaken mutane ba su da yawa a duniya sai ka je harami, sai ka gaba da fararen mutane ne, kuma ga mutane bilikan mutane, amma kuma farare ne gaba ɗaya. Ba sai ko kuma ci karatun ba. Allah ce li ta'arafu, sai ta amma inna akramakum, wanda yafi karanci, yafi wajen Allah, yafi girma, mai kima da daraja a wajen Allah, to ba wanda ya fito daga wani yanki ba ne ko kuma wata kabila. Da ana wannan to da Abu Jahal ba ƙaramin mutum ba ne, saboda kabilar manzon Allah ya fito da shi, Balarabe ne dan asali. Da Abu Lahab ba haka yake, Balarabe ne dan asali. Ko kun fahimta? Amma ba shi ba ake dubawa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kai abun mamaki da kaga Bilal ibn Abi Rabaha bakin bawa yayi daraja a addini, ana ambatansa, amma ga Abu Jahal dangin manzon Allah ana zagin sa. Haka Allah ya tsara al'amarsa, saboda mi? Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma a cikin ku a wajen Allah wanda fi jin tsoron Allah subhanahu wataala. Shi sana cikin abun da ya kamata mu riƙe addu'a dare da rana malam, roƙon Allah jin tsoron sa. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da yake roƙon Allah ya cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Allah ina neman ka al-huda, shiriya. Allah ka shiryar da ni, dan kai baka iya shirya kanka. Yanzu misalin muka ne a cikin garin nan da Allah, matasan nan muka ne, amma ku dibe yan ƙwaron da muke zuwa karatun. Da ƙwallon ka dibi in ana ƙwallo, kowace unguwa da tata jarabar da fitinannunta. Ke kasan cikin kowace unguwa yadda Allah yake tsara yake tsame mutanen kirki, to Allah yana sanya iska ciki. Da wuya a iske gari duka duniya da Allah ya tsara tun farkonta, gari guda ne aka samu duk garin kowa mai imani ne. Mutanen annabi Yunus su ga ne aka samu duk garin kowa mai imani, duk garin kowa mai imani. Amma ban da shi, to duk wanda Allah zai aiko to sai Allah ya takuda masa. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika ne. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Duk da za a yi kaza ga mutanen kirkin ne za su fito, mutanen banza in Allah ya su ne gaba. Yanzu da ƙwallo ake aka ce maka yo, a ce maka yo Paris da Real suna yi, to wani wurin ma sai ka rasa wurin zama, ba gaba ne. Ekran bula ce jibgegiya, amma kuma sai ka rasa wurin zama. An cinciron da masu hurhura, da masu sanko, da masu katan timbi, duk kowa ya zo ya zauna, an baza capacity wajen kallon ƙwallo. Amma in za a yi karatu to sai wanda Allah ya taimaka da shiriyar, Allah ya taimake mu da shiriyar. Sai ce kuma wa tuqa da jin tsoronka, shine mutum yayi abin da ya kwatanta abin da Allah yake so, ya bar abin da Allah baya so. Wala afaf, da kuma kamun kai. Ga ka da kamun kai, kusan kamun kai.
Kamun kai shine Allah ya azurta ka da buƙata za ta iya joro maka, amma kuma kana jin kunyar ka je ka faɗa wani buƙatar ka, sai dai ka mai da al'amarka da Allah, ka kama kanka, baka iya roƙo. Kana da buƙatar abin kuma kana tabbacin fa in ka gaya wa wani zai iya maka, amma sai ka haɗiye buƙatar. Wannan ba ƙaramar ɗabi'a wace. Akwai wanda fa ɗan ciyan kai sa mata ta kowa sai ya jiya ya kama roƙo ne, la ai kaza da kaza, ai kaza da kaza, ba ka ba ne. Ka dibi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsabar kamun kan manzon Allah malam, duk masu kuɗi da suke tare da manzon Allah akai wata biyu kwana 60 a gidan manzon Allah ba ɗora tukunya ba. Wai ba dan ba a yi niyya ba, ka san kana iya kai wata biyu gidanka ba ka ɗora tukunya ba in ka ga dama. To shi ba dan ya ga dama ba ne, dan babu abin da za a dafa ni. Wata biyu, wata biyu kwana 30, amma kaf sahabban nan da suke a tare da manzon Allah manyan masu kuɗi. Kai yanzu Usman dan Affan malam, lokacin da yake raye, in aka haɗa masu kuɗin Nijar, sai a haɗa masu kuɗin Nijar guda 80 sannan su kuɗin Usman dan Affan. Ba Nijar, Afirka ma kai. Sai haɗa masu kuɗin Afirka, sai an haɗa masu kuɗin Afirka su kuɗin Usman dan Affan. Sai a haɗa masu kuɗin Afirka su kuɗin Usman dan Affan. Duk suna nan zazzaune, su Abdurrahman bin Auf. Amma ba wanda manzala ce masa fa gida ne babu shinkafa. Amma yau wai kaga wai dan kana malami kana karantar da mutane addini, to wai sa ka ai karantarwa ba dole bace. Yin addini ne yake wajibi, amma karantarwa ba dole bace. Daga wani dan abu ya same ka to ka tadda ma alshe sa yanzu hatta kai ta kawo akwai alhazai sun daina ɗaukar wayoyin malamai. Ai yana cikin reni, in kira ka ba ɗauka ba, to mallam ai na daina kira ka kina har abada. Saboda yana ganin kiran ya san da buƙata ce. Yanzu ba akwai ɗalibin ilimi da an ga kiran shi to an san larura ce. Kai wannan babu kamun kai, babu kamun kai. Allah ya azurta mu da kamun kai. Wal afafa wal ghina, da kuma wadatar zuci, shine Allah ya baka wadatuwa da abin da ka samu komai kankancin sa. Ka san daga cikin abin da muka jarrabtu da shi malamanmu da jahilanmu shine ba ma ganin ni'imar da Allah ya ba mu, muna ganin wata ni'imar da Allah ya ma wasu. Kai da duk ba kuɗi Allah ya baka, to Allah ya baka komi ba. Sai kai suke mutum gashi hafizin Alqur'ani, amma ya rena abin da Allah ya basa. Malam, har akwai wanda fa yake cewa shi fa Qur'anin nan da Allah ya basa, ka je ma Allah izgili, ka san dan Annabi Adam, innal insana li rabbihi lakanude. Dan Annabi Adam game da ubangijinsa akwai kangarewa. Akwai araman da tsabar gigita da sakarci da wauta, ce shi dai in Allah zai bashi kuɗi to Qur'anin ma Allah ya amshi, a bar mai falaki da nasu dan sallah. Kaga wanda bai san girman neman da Allah ya basa ba, bai sani ba wallahi, wallahi bai sani ba. Yo mutum nawa ne zai zuba ma ɗansa kuɗi shekara da shekaru akan ya halarci alƙur'ani, kuma Allah bai kaddara kuma bai haddace shi. Mutum nawa ne? Akwai wanda ba malam, ni wallahi alazim na san mutanen da tun muna ƙananan yara suke zuwa gaban malamai su buɗe littafi su zauna, kuma har yanzu littafin ba gama ba, kuma ana ta yi, kuma a daina zuwa makaranta ba, amma Allah bai kaddara ba a zan wani abu cikin wannan ɓangaren. Ina ba ta kun fahimta. Allah ya rufa muna asiri. Malik cewa ja'ala al-izzata li ha'ula'i, sai Allah ya sanya ɗaukaka gun masu imani, wa dhillata was-saghara li ha'ula'i, kuma sai ya sanya kaskanci da tozarci ga wayancan masu saban Allah. Kama fi Musnad al-Imam Ahmad, kamar zuwa cikin Musnad al-Imam Ahmad min hadith Abdullah bin Amr عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, daga hadisin Abdullahi dan Amr daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa kusanci kuma Allah ya ƙara mana son sa, yana cewa bu'istu baina yadayi sa'ati bisayfi, an aiko ni tsakani na tashin alkiyama na riƙe takobi. Allah ya aiko ni har zuwa a tashi alkiyama ina riƙe da takobi. Ana nihimi ayi mu jihadi. Allah ce ya ayyuha nabi jahidul kuffar wal munafiqin waghluz alaihim, sai ce hatta yu'bada Allahu wahda. Yaushe kamata in aje takobin? Lokacin da aka bauta wa Allah shi kadai.
Matukar ana hada Allah da wani, to bai kamata na aji takobi na ba, shine na yaki duk wanda yake bautar Allah subhanahu wataala. Mun fahimta? Hatta yu'bada Allah wahdahu la sharika la, har a waye gari ana bautawa Allah shi shi kadai baya da abokin tarayya. Wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, kuma Allah ya sanya arziki na ƙarƙashin mashina. Abinda ake nihi a nan, arzikin ɗan annabi Adam da cin nasarar duniya tana ƙarƙashin binka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kun gane? Arzikinka da cin nasarar ka na rayuwa yana ƙarƙashin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Matuƙar ana jihadi, ana cin, ana daga kalmar, ana yaƙin kafirai, to har abada ba a talauci. Baka lura ba? In aka je aka dawo akwai ganima. In an mutu kuma ga aljanna, me ya kai wannan daɗi? Eh, in ka mutu ka mutu ɗan aljanna, in ka dawo kuma za ka dawo da ganima. Akwai abin da ya kai wannan? Babu abin da ya kai wannan daɗin. Kana tabbacin da garantin cewa kana mutuwa a jihadi to ɗan aljanna kake. Sannan kuma in kun yi nasara kuka dawo, to aljunka zai tashi da yauni. To yanzu dai babu ganima ko? Ka iya zama akwai ganima. Akwai gana'im, ba gana'im ma. Akwai gana'im, saboda da dama yanzu an mai da addini wata hanya ta cin abinci. Shi yasa kullun ni shawara ta ga ɗaliban ilimi, kada ka kuskura wai dan kana ustazu baka da sana'a yi. Dan a nan bai zauna ba, bai sarbe da sana'a. Suka ce mali hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaqi. Wani irin annabi ne ya ce a mutum ta kasuwa? Mutuncinka musamman a wannan duniyar ta yanzu, wanda actual a matsayinka na ɗalibi, in kana son ka fara a ce gaskiya kake malam, to baka tambayar kowa komi. Eh, a matsayinka na malami mai da'awa, mai kiran mutane zuwa ga addini, in har kana son ka zan mai mutunci da daraja da kima, ka faɗa a ce gaskiya ne muna tare da kai, wala shine ka zamanto sana'a gare ka, baka tambayar kowa komi. Amma daga lokacin da kake cewa a maka kaza, to malam kima da daraja ta zubi. Wani fa in ya gano wa'azin kama wucewa zai ce kai ko ce shi da Allah wani na wai wani na, kamar magana da kake faɗa ta kace kuma ta Allah ce da manzon Allah, amma ka jayo an walakanta da maganar manzon Allah saboda kai wanan ne. Kun fahimta? Shi yasa yanzu ɗalibai su suke jayo ana rera addinin Allah, rashin bama da sana'ar yi. Kowane ɗalibin ilimi ya riƙe sana'arsa. Kaf sahabban annabi ba mai zaman banza wallahi. Kaf sahabban annabi kaf gaba ɗaya ba sahabin da yake zaman banza. Shi kansa ogan aiki yake yi. Manzo Allah sallallahu ya taba zuwa ya ja ruwa ya bai a gona don ya samu abin da zai ci, sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah fa ya je jarnuka yayi aiki don ya samu dabinon da zai ci. In har annabin Allah zai je ya nema, shi da Allah ya aiko annabi, kaga min babi aula duk wani ɗalibi mai tashi ne sana'ar shi. Allah ya dara da mu ruwa mana asiri. Ya ce wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, Allah ya sanya arziki na ƙarƙashin unar mashi na. Ta hanyar daga addinin Allah, Allah zai arzita ni. Kuma ka lura da kyawu, duk malamin da ya riƙe addinin Allah da gaske, yana karantarwa da gaske da ikhlasi, wallahi Allah baya walakantar da shi, sai Allah ya buɗe masa kofofin arzikinsa. Wa ju'ila adh-dhillatu was-sagharu ala man khalafa amri, kuma Allah ya sanya kaskanci da tozarci wa duk wanda ya saba ma al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ce fa kullama amila al-abdu ma'siyatan nazala ila asfala darajatin. A duk lokacin da mutum bawa ya aiwatar da saban Allah, to sai ya sauko matsayi, ya sabka daga matsayin da ke ciki. Ma'ana idan mutum yana saban Allah, yanzu misali ka ɗauki kanka kai, walillahi al-maslul a'la, kai misali da kanka, mutum ne kake kimantawa, kake darajar tashi, in ka gan shi kana mutunta shi ƙwarai da gaske. Wata rana ka shayo kwana kawai sai gashi tare da karo, ko da kowa san karuwa ce, tsakaninka da Allah ya laka jaranka, mutum ne wanda kana kimantawa, kana darajar tashi.
Kuma sai ka gashi tare da karuwa, ko ka gashi da kwalba yana shan giya tsakanin, ko kuma ka gashi gashi na an kama shi an ce yayi sata, ya zaka ji? Sai ka ji na farko kai zaka ji babu daɗi. Sannan kuma in yana da kima 100 saman 100 a idanka, to in ba Allah ya garge ba sai ta komo 15 saman 100. Ba ga ba ne? Me ya jayo kimarsa ta rage a gunka? Abin da ya aikata na sabo, wanda kuma ba kai ba ne yawa sabon fa, Allah ne yawa, amma sai ka daina ganin girmansa da darajarsa. To ka kwatanta shi Allah da aka wa saban ya zai shi. Na'am, shi Allah da ya ce kad a yi, shi mutum na Allah ne fa, Allah ne ya halice sa, ya masa komi na rayuwa, dan Allah ya gawa mutum komi a duniya. Ka san komi, komi Allah ya gawa maka a duniya. Wallahi Allah ya gawa dan annabi Adam komi, sai Allah ya masa komi a duniya, sai ce ga abin da yake so yayi, ya bar kaza, sai kuma ya aiwatar da wannan abun. To ka san dole ya sauka daga matsayin da ke da shi a wajen Allah zuwa matsayi na ƙasa. Haka ne? Ina ba da mu fahimta. Kai da kake da mace guda biyu, har ina misali ba mu fahimta ba, ka san muna karatu littafin gyara zuciya ne. Kai da kake da mata guda biyu, duka mata ka ne kuma duk kana son su, amma ɗayan ba ta iya ci maka mutunci, tana lallashinka, abincin ma sai ta yi da gaske ta baka kaci. Kuma waccan ko gudan ko oho, tsakaninka da Allah ya matsa suke a wajenka. Na'am, waccan ta wanke maka kaya, ta tura wajen mai guga a goge shimfiɗar ka sai an gyara, wannan kuma sai dai ka doga ka kai wajen mai wanki shimfiɗar, kuma in ka oho ko oho, ruwan wankan ba ta san ta sa maka ba. Tsakaninka da Allah ya laka daidaita su. Kuma duka ayi miye matanka ne, haka ne? Kuma duk kana son su, saboda in ba su ba ka zama da su. Amma kaga matakin ba ɗaya ba ne, matakin ba ɗaya ba ne. To lokacin da mutum yake sabon Allah subhanahu wataala, yana sabkowa ƙasa ne daga darajar da yake Allah ya masa ita. Duk ɗan annabi adam da daraja, amma in yayi zunubi sai ya sabko daga matsayin da Allah ya yi masa. Wala yazalu fi nuzuli hatta yakuna min al-asfalina, ba zai gushe ba yana sabon Allah. Kana karawa kana sabkowa. Misalin category ce 100, sai mutum yayi sai kawo ya koma 99, yana sakewa sai dawo 98, yana sake wani sabala sai kawo ya dawo 97, yana sakewa sai dawo 96, yana sake sai 95, haka sai a dawo gashi nan ya dawo 0 0, ana zawa 0 0, to an samu matsala a duniya. Ai ko sallah kaga ta koma 0 0, aka ce ta baka 0%, to an samu matsala. Me za ta yi? Mutuwa za ta yi. Haka ne? Ta kaga 0 malam, in dai ba gabanta ba akwai wani shifur, to an samu matsala a duniya. Amma dai ita zero na ita kadai, to wallahi matsala ce. To mutum ba zai gushi ba yana sabkowa ƙasa, sai an waye gari ya zama to cikin ƙasan ƙasƙantattu. Shi ne sai a waye gari mutum gashi nan ƙasa cikin wuta, Allah ya kare mu. Malam fa wallahi kar kai mamaki, akwai mutanen da Fir'auna ya bi su matsayi a wajen Allah cikin wutar. Eh, akwai mutanen da Fir'auna ya fi su matsayi a cikin jahannama, suna ƙasa, Fir'auna yana sama, dalilin saban Allahnsu. Allah ya kare mu. Wa kullama amila ta'atan, duk lokacin da mutum ya aiwatar da aiki da da'a, irtafa'a biha daraja, sai mutum ya ƙara daraja. Idan ka yi aikin ƙwarai sai Allah ya ɗaga maka darajarka. Shi yasa ayyukan da ake samun darajat malam suna da yawa. Baka ji ba gashi nan irin zaunawa ka jira liman ya zo a sallah, ka yi arwalla, ka yi duk ayyuka ne na alkhairi. Duk lokacin da mutum ya aikin ƙwarai sai ya ƙara daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazalu fi irtifa'in hatta yakuna min al'a'lai, ba zai gushe ba cikin yana ƙara matsayi, yana ƙara matsayi, yana ƙarawa har a waye gari cikin mutane suke saman sama, maɗaukakiyar wuri. Mala ce wa qad yajtami'u lil 'abdi fi ayyami hayatihi as-su'udu min wajhin wan nuzulu min wajhin. Wani lokacin yana yiwuwa, in ji malam, yana yiwuwa dan annabi Adam ababe guda biyu su faru gare sa, shine hawa da sabka. Ku kun baita a samu ga mutum yana hawa wani ɓangare kuma yana sauka a wani ɓangare. Ba mu gane ba. Dan annabi Adam yana iya samun matsayi guda biyu. Wani lokacin ya zamanto yana hauhawa Dalilin aikin alkhairi, kuma yana sabukowa ta dalilin saban Allah. To ya za a yi hakan? Shin ababe guda biyu suna haɗuwa lokaci guda? Eh, tana iya kasantuwa. Ta yaya? Za ka samu mutum ne wanda yana aikin alkhairi, misali mutum ne mai aikin alkhairi, amma min janibi kuma yana ɗan hasar da kyashi. Ai ana samun haka ko? To irin wannan aikin alkhairi sai daga mutum ya dinga tahiya, wancan kuma abun sai ya dinga bai sai kisa yana ƙasa, sai ya dawo yana komowa ƙasa. To irin wa'annan mutanen galiban idan ai ɗaya daga cikin a ƙarshe ɗaya daga cikin zai rinjayar, in har aikin da ake na alkhairi dan Allah yake yi, to Allah zai ƙarfafe sa ya rabu da wancan rashin lafiyar. Idan kuma wancan ya rinjaya, to sai kuma ga aikin alkhairin ya ƙarancin. Allah ya rufa mana asiri, ba a fatan haka. Mala ce wa qad yajtami'u lil 'abdi fi ayyami hayatihi, yana kan yuwa wa mutun a kwanakin rayuwarsa ababe guda biyu su haɗu a gunsa. As-su'udu min wajhin, yana yin sama a wani ɓangare, wan nuzulu min wajhin, kuma wani ɓangare yana saukowa ƙasa. Wa ayyuhuma kana aghlaba alaihi kana min ahlihi, duk wanda yayi galaba akai yayi yawa, to sai zaman to dan partikin. In aikin alkhairin yayi ya galabaita, ya galaba, sai ya galabaice wancan sharrin. In kuma wancan yayi yawa, sai ya galabance shi, ba a fatan haka. Alce falaisa man sa'ida mi'ata darajatin wa nazala darajatan wahida kaman kana bil aksi. Duk wanda zai hau matakala 100, to ba ɗaya ke da wanda zai sauko 1 cikin 100 ba. Abinda malai yake so ya nuna mana a nan shine duk yadda kai a rayuwa, to ba za ka iya hana kanka sabon Allah ba. Ba za a iya samun kafa 100% 100 saman 100 bai yiwu. Malai suna cewa alkamal lillahi jalla ula, kamala cika kamala babu na ƙasu ta Allah ce. Yanzu ka samu mutum gashi mutum ne mai alkhairi, ga karatu kuma ga alkhairi, amma sai ka same shi da saurin hushi. Dan a wanda bai kai ya kasa shi ta faɗa kashi. Ko kun fahimta? Duk yadda aka yi, duk mutum a duniya akwai inda yake da pompeville, yana da pompeville a rayuwarsa. Za ka sa wani ɓangaren, wani za ka same shi gashi da ƙoƙarin sallar dare, zai iya sallar dare, amma in ka ce shi maka azumi, to ka ko aiki. Wani gashi da azumin nafila kuma da sallar dare, amma in ka ce shi sa hannu aljihu shi hiddo, wallahi suna da yawa. Kaga mutum gashi da azumin Litinin da Alhamis, ga yawan tashi dare shi na sallah, amma matsala kuma gashi da kuɗi, amma in aka ce a kawo shi a ganin kawai yana ba na ƙara yawa za su yi, ƙarewa za su yi. Kaga an samu matsala a nan. Za ka samu mutum kuma shi kaza da kaza da kaza, amma kuma ina zuciya, sai gashi da saurin zuciya. In aka ce a ba da, zai bayar, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, amma ba laifi a baka kaɗan za ka yi masa, sai ga ya ɓata rai, shina hushi. Sai a ta haƙuri da shi, saboda alkhairi shi yayi sharri sai yawa. Ina ba ta fahimta. To hatta mutanen banza da kuke gani a titi suna garan ba, akwai alkhairansu a duniya. Ko kun fahimta? Sosai ƙwarai da gaske suna da alkhairai. Ba zan kun gane ba. Akwai mutanen banza da su ma suna da alkhairi ƙwarai da gaske. Yanzu malam baka san karo wani ta samun mutane aikin yi ba ƙasar nan. Ba alheri ba ne da Allah. Eh, tsakani ba karuwa. Malam akwai karuwai da dama da suka sabon ma mutum ya ida eltura, ya ida lissafi, kuma sarkinsa ita za ta nemo mai aiki. A ba ku lura ba? Kuna zaune na ba ku samu da ke faruwa ba. Wannan ba ta yi aikin alkhairi ba dan Allah. Ku gai gaskiya. Ta yi yanzu shi wanda ya samu aiki mutum da zai kula da su suna da yawa. Kaga karuwa ta yi aikin alkhairi. To amma ba ana yaba mata ba ne, ana yaba ma abin da ta aiwatar na alkhairin. Duk mutum yana da wannan abin guda biyu. To Allah ya sanya alkhairin mu yahi sharrin mu yawa. Malai yake cewa Falaysa man sa'ida mi'ata darajatin wa nazala darajatan wahida kaman kana bil aksi. Wanda ya hau mataki 100 na alkhairai, to ba ɗaya yake da wanda ya yi sabkowa ɗaya ba, ba ɗaya yake ba ya sauko kuma sabkowa ɗaya, to ba ɗaya yake ba da wanda shi sabka 100 ne da sabkawa hawa ɗaya ne ya yi sabka 100. To kun gane? Al'aks shine wanda zai yi zunubin sai ya saukar da shi mataki 100 ya komo n wale da ya koma 99. Wanda yake son 99 sai ya sabon Allah guda, kaga shi sabon Allah nasa guda ne ko laihinsa guda ne, amma matakinsa a wajen Allah na alkhairi guda 99. To ba ɗaya ke ba da wanda sharrin shi 99 ne, alkhairinsa guda guda ɗaya. Ina ba ta ku fahimta. Ba ɗaya ke da wanda sharrinsa 99 ne, alkhairi guda ɗaya. Wanda ba shakka wanda ke da alkhairi 99 yake da sharri guda ɗaya, ba a taɓa kwatanta shi da wanda yake da sharri 99 alkhairi guda ɗaya, ba za su kwatanta ba. Ina batar mun gane. Ashe dai duk yadda ka yi, to kana da positive kuma kana da negative, kana da aikin, kana da wurin da kake kyautatawa, sannan kuma za ka samu mutum akwai inda yake da. Yanzu ka dibi hatta cikin sahabba Annabi Muhammad, sifa ce. Yanzu misali ka ɗauki Umar ɗan Khattab, in ka auna shi a ma'auni sai ga ta kowane ɓangare malam ya cika, amma yana da wani abu guda, shine kaushi, zafi gare shi, kuma ba a son mutum ya zama to mai zafi. Ai shine Allah ya ce manzo Allah, walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ka dibi shi kuma Abubakar, shi ma komai ya cika, amma sanya hali gare shi. Ku baita kowane mutum da irin abun da ya taka irin wa'annan abubuwan na rayuwa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mana alkhairi da albarka. Nan ya kamata mu kwana, sai sati mai zawa in Allah ya yarda. Gobe in Allah ya kaddara akwai tafsirin Alqur'ani mai girma a masallacin Darul Hadith bayan sallar magariba insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da muke karantawa, kuma kurakure Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wanye lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.